نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya da yabo da jinjina su ƙara tabbata ga Allah, tsira da aminci su ƙara tabbata ga Annabinmu Muhammad da alayensa da sahabbansa da waɗanda sun kabi su da kyautata har zuwa rana ta ƙarshe. Bayan wannan, muna ƙara jaddada godiya ga Allah wanda ya rayar da mu ya kai mu yau ranar Lahadi mu da su. Allah ya ba mu ikon ganewa ko mu tuba daga gare su. Wannan ya yi daidai da yau 14 ga watan 6, miladiya shekara ta 2026. Cikin iyawa Allah da kaddarawarsa ya wannan babi shine babi na ƙarshe cikin babubukan da malam Allah ya kaddare shi tattara muna na bayanin abubuwan da an hana mu yi mu musulmi. Wanda yake wannan babi shine babi na 369 a cikin wannan babin laihi na hawan wannan abin, wannan shi abin da babin zai karantar da mu. Malam ya ce wa alam anna li kulli da'in dawa. Kai dan adam, ka sani duk ciwo yana da magani. Fa iza masaka da'ifun wa kun kaman qala Allah ta'ala fihim, sai ka koma kamar waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi wannan aya da za mu karantawa ko waɗannan ayoyin. Idan ya kai dan adam, Allah ya kaddare ka samu kanka kai wani abu wanda wannan laifi na, ga yadda zaka yi dan Allah. Ai fa idza hamamta bi ma'asiya, in kai niyyar zaka yi wani sabon Allah, sawa'un kana fi ma yata'allaqu bi haqqi Allah, wannan abin da ya rataye ne ga haƙƙin Allah, aw bi haqqil makhluq, ko haƙƙin wani halitta, fa kul, sai ka ce a'udhu billahi minash shaitan, inna Allah yu'inuka, Allah zai taimake ka, wa yu'izuka minash shaitanir rajim, kuma Allah kai ta kare ka daga shaitan shawahi daga rahama, wa ya'smuka minhu, kuma Allah zai tsare ka daga shi. Ya ku yan uwa, kun ji magani. Duk lokacin da wani tunani ya ga shaitan fi qulubihim zaygun, idan wata karkata ta faru cikin zukatansu, wa amalu amalan sayyi'an, sun kai aiki wanda yake mummunan aiki, tadhakkaru tabiru tabaru, nan take sai su tsaya su gane cewa ta yaƙin Qur'ani luwaɗi alfasha ne, duk wata magana mai muni alfasha ce. To waɗanda in sun aikata wannan, aw zalamu anfusahum, ko sun ka zalunci kansu, zalunci na shirka ko zalunci na hawan abin da yake haram ba ta mutanen kirki. Idan Allah ya kaddare, Allah ya kiya, Allah ya kiya, mu ta samu kai ne ya yi zina, to da shi dogi ya dawo ya ta neman gafar Ubangiji. Idan mutum ya samu kai ne ya yi sata, kada ya doge, ya dawo ya ta neman gafar ubangijinsa. Sai Allah ya ce wa ulaika jazaohum ma ya koyanwa. Babu wani adam da Allah ya yi alƙawarin tsare shi ba zai laifi ba, amma laifi ɗin nan wani ciwo na me an magani. Ka tuna cewa shaidan na ya hisge ka, ya dora ka akan aikata wannan aikin da Allah subhanahu wataala bai son kai. Wanda zai yi daga wannan, don Allah na zai barin wannan abu, don Allah na zai tuba akan wannan abin da shi kai, ba don shi nuna ba wani mutum guda ba. Wala an yanala bi zalika jahan, ba zai tuba ya bar wannan abu don ya samu wata ɗaukaka aure asa, ba don Allah ya yi ba. To haka dai zaka auna. Na biyu, annadamu ala ma fa'ala min adh-dhanb, mutum yayi da na sani ga abin da aikata na zunubi. Sharadi na Allah bai karɓar tuban mutum sai in ya zamanta cewa ya inda na sani. Yanzu mutum misali yana laihuka can baya, sai yanzu shina faɗi su suka taɓa ɓanna, ai duk ɓannar da ma waɗanda za su yi, kai baka irin tau, kaga bai da na sani ba, an rasa sharaɗi. To sharaɗi kama inda na sani wannan laihin da na taɓa yi na magana ne ko na aiki, misalin da muka ta bugawa, in zina ce, in giba ce, in hasada, in me, sai ka ce inda na sani ma kwata kwata. Awul wajibu in kana zambu tarkul wajibat, ko in zunubin da Allah hinda shi kai in barin wajibi na, to sai shi daga cikin sharadi nan take shi koma shi kama wannan wajibi. Kun gane wannan da kyau? Yanzu sallah miya matsayinta? To amma muna da matasa waɗanda ba su yi ko ba su yi ko kuma musulmi ko? To ka gani misali nan sai mutum in zai tuba sai cika wallahi na tuba, nan take sai shi mi sai ya koma ci gaba da shi. Yace yana daga cikin kurakuran da wasu mutane ka yi, wai sai ka ji mutum na cewa ba'dun nasu ya quluna astaghfirullah, sai ka ji mutum ya ce ina neman gafar Allah, wa atubu ilaihi min al-ghiba, kuma ina neman Allah, ina tuba zuwa ga Allah daga wannan giba, wa huwa yaghtabun nas, kuma gobe kuma yana tuba, yana giban mutane.
Wa yaqulu astaghfirullah wa atubu ilayhi min ar-riya, ya ce na tuba ga Allah. Wurin yadda yana cin ɗayan kajin mutanen randa mai kazan na ya samu dama ya kamtsai, sai ce to ya tuba, bai koma zuwa gidan. Amma in ta ya ga kamar an manta, sai ya koma. To shine aka ce kai tuban mazuru. To wannan sharadi na uku kenan. To sai sharadi na huɗu, Allah ya iske mu ya ce jama'ar Allah ku taimaka mini. Hawa sun hara haka ana kwalkwalo kuɗi a sai dai ce jama'a amma dai ba ku gane ni ba. Sai ce ni na wannan mai yawo da babban gangan na ina yawo ina kiɗi. Ya ce to yanzu ta haƙari na ban iya ɗaukar ta, ba ni ta ɗaukowa gare ni kenan. Shi ba tuba na yi da kuma ma a hasali ma an kai gargara, sai ce Allah na tuba gare ka, zina ni da ita. A ya zama ta cewa tuban nan tun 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 kahin mutuwa ta zo mutum, shi na kabla an taƙalo a shamsu min magaribiha, ko kuma ta zama to cewa kahin rana ta yi mai shika. Na huɗu shine kai niyya kuma baka koma har abada, ba wai in dama ta samu ba, ko in ka samu kanka inda babu wanda san ka ka koma wannan banna ba. Na biyar, ya zama to kayi tuba cikin lokacin da ya kamata a tuba, ba sai da kaga cewa alamar mutuwa ta zo ba sannan zaka ce ka Uzza, na rantse da Lata da Uzza. Duk wanda ya ce ya rantse da Lata da Uzza, yanzu kun ga yanzu ya samu wani ciwo, wani irin ciwo. Fa idza qala al insanu zalika, in dan adam ya faɗi haka, ai fa innahu shirkun. Dawakin da su zagayowa, kai wani kaka gani, ni wannan naka gani, shi ko ce wancan sai gani. To duk wanda ya ce ma annabi ya ce fal yatasaddaq. Mala ya ce hadha aidan min dawa'i shay'in bidhihi, wannan shi ma shi daga cikin magance abu da kishi kaci ga abin da wajibi. Fa inna dawa'ahu an yatuba ila Allah, to abin da an magani ya tuba zuwa ga Allah. Matasan mu suna sakaci musamman wallahi ga abin da wajibi ne sallah suna wa. Na'am, na'am. Hakimi sumi duk ana isawa, kana isa wata ijara cewa duk wanda ya lashe ko yara ko wani karatu na mi, ka ce to duk waɗanda su so karatu irin wanda muke da buƙatar shi, irin na likitanci, irin na kaza, duk wanda ya samu kaza zaka kasa abu kaza. Wannan ya halatta, ba caca ta ba. Wannan kuma ba yin ta za a yi ba. Wani bi ma ana can ga hanya magariba aka kare magariba su iso, in ya iso ka hanshi ta shi da ya wanka ne abin ga waɗanda ta zame ma dole su riga sun kare isha'i, sai shi kawai shi ke nan su bi kyautai. To iri ne shi kan wannan littafi abubuwa ne abin da aka cewa masurat al-mutafarriqa, shi bai keɓance. Kun san can baya inda mun kai, to kun ga an ga ce mana kitabar tahara da na farko ko littafin salki, mun ga to an ga ce mana kitabar salah, mun ga to an ga ce kitabar siyam, an ga ce mana to tana nuna gishiri jam'i nashi wahiya shine abin da za a iya jin lemi lemi daga abu mai zaki. To cikin wannan babi sai malam ya kwara ya mana bayani a hadisin da ka bayani akan addujjal, wanda ya kai matuƙa ga ƙarya. Idan aka kai abin da wanda duk ya kai matuƙa ga ƙarya, to shi aka ce ma dujjal. Yace ad-dujjal ya'ani kasirul kadhibi. Don haka yanzu kana ce mutum ka gane wallahi dujjal na ba wai wancan kiyama ya kusa. Su a manya manya alamomi, malamai sun tara alamomi, ƙananan alamomi na tashin kiyama sama ga 200, kuma duk babu wanda bai bayyana ba. Na da gaske hatta aiko annabi alama ce ta tashin kiyama, amma daga cikin ƙananan alamomi al'umma ta boya ta ya ci gaba da kwanciya da ita, ta haihe ɗa ko ɗiya, waɗannan ɗiyan sun ka sa ta kuɓuta, ta zama ta haita daga zama boya, ta kuma ummul walad. Ya ce to alama ta tashin kiyama. Ya ce yana daga cikin ta alamar tashin kiyama suriki ko ma bai je kuma suriki ne. Na daga cikin duk alamar tashin kiyama. To duk waɗannan sannan annabi ya ce ta ƙarshen tashin kiyama waɗanda an ka sani da bukkoki na gare su, kiwon awaki dai a sana'a su, za su dawo cikin birane suna manyan manyan gidaje su ma. Za a dinga mutane musulmi suna kashe junansu. Idan aka ce wurin Allah aka tassa wanda aka kashe, wai mi kai ma wani, yana cewa Allah ni wallahi ban ma san shi ba. Shi ko wai kai misa ka kashe wanga, ce ni wallahi ban san dalilin da yasa na kashe shi ba. An kai an yi kusa dai ko an kai? Eh, yanzu aka kashe mutum bai san me shi kara mana. Wasu dan Sam'an yadda ya ce zakara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dajjala zata gadatin, wata sahiya annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata musu dajjal. Fa khafada fihi, annabi ya saukar da ya kashe murya, ya kashe volume ne wurin bayani. Warafa, kuma annabi ya daga murya hatta zananna fi Lokacin da mun ka tashi mun ka ta inda manzon Allah, arafa zalika fina, muna zuwa sai manzon Allah ya gane waɗannan bayanin da ni na Dujjal ya hirgita su, kila ganin suka yi Dujjal ɗin gama gashi nan gashi nan shina cikin wani yanki na Madina. Fakala, sai manzon Allah ya ce musu, ma sha'anukum na da binai. Fakala, sai manzon Allah ya ce, to gairu dujjali akhawafani alaikum, ba kun ji na yi bayanin Dujjal ba? Dujjal ya ta san muku hankali. To ni ba Dujjal ba, akwai wani abu wanda ba Dujjal ba ya ma hirgita ni da ta san hankali game da ku al'ummata. Saboda Dujjal shi annabi ya san ba dukkan kayi gida ko duk kayi sutura, duk abin da za ka yi ko ka yi mashi ɗinka wani iri, wannan ba ba aikin ibada ka yi shi amma ba don Allah ba. To wannan annabi ya ce ni na ma yi muku jin tsoro, na yi ji muku tsoron riya bisa ga Dujjal. Da ya ce akhawafu ma akhafu alaikum ashirkul asghar, abinda na yi ji muku tsoro ita ce karamar shirka. Fasala anhu faqala ar-riya. An ka tambayi manzon Allah, sai manzon Allah ya ce ita ce riya. Annal insana yura'i fi ire-irenta. Sai ya ce in ya khuruju wa ana fikum, in dai Dujjal din ya hito ina tare da ku, ina cikin ku, ya ce masa habbai, fa ana hajijuhu dunakum, ni an mai ba da kariya daga isowar shi gare ku. Duk sahaba annabi sun samu tabbacin cewa annabi ya ce in shi na raye, kafiyakum, ni akafikum, ni an mai isan muku shi annabi, shi an maga shi ba zai isa duk cutar da shi Dujjal ka yi ba, amma Allah shine khalifa ta ga duk wanda an musulmi. To kun ji jama'a, ku tsaya ku ji ni addujjal. Mun yi karatu mi addujjal, mai yawan ƙarya shi aka ce ma Dujjal asali. Shi wannan Dujjal abin da sa Allah goma zo shi an kai mai wannan suna yawan ƙarya. To ku ana ta huɗu maganganu akan shi, ba ta gani da ijiya guda shi ka gani shi dai abinda na ƙasar da aka Dujjal. Yace ka anni ushbahu bi Abdul Uzza bin Qafar, yace kamar dai ina siffanta shi akwai wani da aka ayoyin nan na farko farkon Kafi. Shi yasa ma manzo Allah wani hadisi kace duk wanda ka karanta ayoyi 10 na farkon suratul Kahfi, ko wanda ya haddace ayoyi 10 na suratul Kahfi na farko ko na ƙarshe, to Allah zai tsare shi daga sharrin Dajjal. Linabluwahum ayyuhum ahsanu amala wa inna laja'iluna ma 'alayha sa'idan jurza. Amma hasibta anna ashabal kahfi war raqim kanu min ayatina ajaba idh awal fityatu ila al-kahfi faqalu rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana. Zai yi banna don zai sa mutane da yawa su yi ridda. Ya ibadallah fasbutu, annabi ya ce don haka bayan Allah ko kahu, ku kahu akan wannan addini. Wanda duk Allah ya sa cikin ku ya hita, wallahi tabbatar da ya karanta waɗanga ayoyi, shi as-samun tsari ne daga shedan. Shedan zai yi banna banna mai munafiki bai zama cikin Madina gaba ɗaya ce wanda kasa ana hura zuga zugi yana ina bakan nan da aka kare in ya tsatsa, ka sai an kasa cikin wuta da an buga duk zai tumanye ko. Shi yasa ai zaka ko mutanen mu na wanda yake munafiki na da an zo Madina, Madina ba su lokacin kwana akai ba, ku sun taushe ta, ba zai samu shiga garin Makka ba. Duk wanda a cikin garin Makka ko Madina shi ya firi wannan shahuwar Dajjal din ba za ta same shi ba. To sai ya ce musu kwana 40 zai yawmun kasana, yini ne na rana ta farko, to kamar matsayin tsawon shekara guda kuma yake. Wa yawmun ka shaharin, sannan yini na biyu kamar tsawon wata ɗaya. Wa yawmun ka juma'a, to kuma yini ne kwana 40 da yi, amma cikin kwana 40 ne yini ne na farko. Annabi ya ce kwana ne na farko kamar mi, kamar tsawon yawan shekara yake. Na biyu kamar wata ɗaya yake. Na uku kamar sati ɗaya yake. Kai kenan shekara ɗaya da wata nawa? Ɗaya da kuma mi sati ɗaya. Sannan sauran kwanaki su kamar waɗannan kwanaki. Kulna suka ce ya Rasulullah, sai muka ce ya manzo Allah. La la, sai manzo Allah ya ce a'a. Ya ce uqduru lahu qadaratan, za ku kaddarta ga wannan dare, za ku kama sallah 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 ta shekara guda za ku yi. Duk wanda Allah ya kai shi sallar shekara guda za ka yi cikin wannan. Sai ya ce kuma kulna ya Rasulullah, sai muka to ita kuma ta wata guda. Fa yu'minu bihi, kuma su yi iman da shi. Allah ya kare mu. Allah kada ka sanya mu cikin waɗanda zai kira bale mu iman da shi. Wa yastajibuna lahu, kuma su karɓa mishi. Fa ya'muru sama, yana zuwa sai umurci sama, fatumdira, sai ta sako ruwa. Kun je inda zai fara halaka mutane. Da ya ce kai ku zo, ni ne abin bauta. Da halaka su barin duniyar su. Fataruhu alaihim saratuhum Wala ma kana tazur zura. Nan take ya ce ruwa sama ta sako ruwa, kasta hitar da sai kawai wannan tsirin da kai tuwa nan take sai ta yabanya, ta girma, ta zama ta cika duk wani irin cikar da aka cewa in ma mai zangarniya ce, in mai mi, duk ta cika cak. Ya ce wa amaddahu khawadira, da nan take duk zukata su ne khawadir, ko kuma muhilina laysa bi aidihim shay'a min amwalihim, yana juya ta gaba ɗaya sai su zama sun koma marasa, ba su da komi ga hannunsu, abincin da aka gare su su rasa ina yayi, dabbobinsu su mutu, waɗannan ruwa su haƙe. Ga wanda ta dawo cikin gari ba da daɗe, ai ba a wuce shekara nawa da ya dawo nan bakin kwalta ko wancan gari ba zama rusasshen gari ba. To kawai sai ya wuce inda irin wannan garin da yake rusasshen gari babu komi cikin shi. Kun gane ko? Ko na tsallake wani abu shin? Fa ya kata uhu cizalataini, sai ya yanke shi ya kasa guntu biyu, yasa ya zama ramyatal garadi. Wannan jihar da ya yi da shi, jiha mai takobi da ya sare shi, ita wannan aka ce ma ramyatul garadi, jiha ta yi ta sun bi shi sun ɗauki cewa Allah ne. To idh ba asallahu ta'ala Isa bin Maryam, a lokacin Allah.